Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta sanar da dakatar da yajin aikin da ta shiga tare da umartar mambobinta da su koma bakin aiki daga ranar Litinin. Shugaban ƙungiyar George Ebong ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne bayan shiga tsakani da Majalisar Dattawa ta yi, sai dai ya jaddada cewa har yanzu fa buƙatun likitocin ba a biya ko ɗaya daga ciki ba. A nan kuma gwamnatin tarayya ta amince da shigar da harshen China, wato Mandarin, a tsarin karatu na manyan sakandare. Za a fara aiwatar da shirin ne daga zangon karatu na shekarar 2025 da 26, inda harshen zai kasance kamar Faransanci da Larabci da ake baiwa ɗalibai zaɓin karantawa. Matakin ya biyo bayan nazarin manhajar ilimi da Hukumar Bincike da Ci Gaban Ilimi ta ƙasa ta gudanar a ƙarƙashin Ma'aikatar Ilimi ta Tarayya. A nan kuma gwamnatin Taliban ta hana amfani da littattafan da mata suka rubuta a jami'o'in Afghanistan. Sabbin dokokin sun kuma haramta koyar da darussan kare haƙƙin ɗan adam da kuma cin zarafi da fuskantar lalata. Hakanan kuma dai gwamnatin ta ce akwai wasu littattafai da dama da suka saɓa wa shari'ar Musulunci da al'adun Afghanistan, don haka aka janye su daga tsarin koyarwa. Daga wasanni kuma,
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta Saudiyya na zawarcin ɗan wasan tsakiyar Manchester United Casemiro yayin da kwantiraginsa a Old Trafford zai ƙare a bazarar bana.
A wani lamari kuma mai kama da haka, Manchester United na fafatawa da Atletico Madrid da Barcelona wajen neman ɗan wasan gaban Serbia Dusan mai shekara 25, wanda kwantiraginsa a Juventus zai ƙare a kaka mai zuwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.